Dan uwa ya tambaya cewa kiyama ta kusa zuwa, kuma menene manya da ƙananun alamominta, wato na ranar alkiyama, kuma zuwanta abu ne tabbatacce. To dangane da bayanin Alkur'ani, Allah ya faɗa Alkur'ani a Suratul Luqman, sura na 31 aya na 34, babu wanda ya san wannan awan sai Allah maɗaukakin sarki. Wannan yinin na ranar kiyama ba wanda ya sani sai Allah maɗaukakin sarki. Amma akwai alamomi ƙananu da kuma manyan alamomi. Alamomin suna da yawa na kiyama. Alama na farko shine zuwan Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. To ita alkiyama tsayawanta sai bayan zuwan ɗan aika na ƙarshe kafin nan ta tsaya. To ga manzo Allah ya zo shekaru 114 da suka wuce, yana daga cikin alamomi na farko na ranar kiyama. Akwai kuma wasu alamomin da yawa, to amma ba mu sani ba tsawon da yake tsakanin wani alama da kuma zuwan wani alama na daban. Zai ɗaukan kwanaki kaɗan, watanni kaɗan, shekaru kaɗan, shekaru 100 ko kuma shekaru dubbai. Akwai alamomi da dama da za a yi ta gani. Wani daga cikin alamomin tashin alkiyama su ne yankin Larabawa ta gasan gine-ginen dogayen benaye a gurinsu. Kuma mun sani, masha Allah, a yau gine-gine dogaye ana ta yi a ƙasashen Larabawa kamar ƙasan Dubai. Yanzu su ne ma suke da dogayen benaye a duniya, Burj Khalifa. Kuma saboda gasa yanzu akwai wasu dogayen benaye da ake yi a wasu ɓangaren Saudi Arabia, gini mai tsawon mil 1 ko kilomita 1 ana ta gasa. Yanzu dai mun sani ginin da ya fi kowane gini tsayi a duniya shine Burj Khalifa, yana da tsawon mita 828 a tsaye. Na taɓa zuwa gurin, kai na shasha zuwa gurin. Wanda ya biyo shi a tsaye shine Makataba, yana da tsawon mita 650. Akwai dogayen tagwayen benaye da Larabawa suka gina, wa'inda ma suna cikin alamomin. Akwai kuma wasu alamomin shine zaka ga mutane suna ta ƙawata masallatai, kaga suna ta mai da su su zama masu kwalliya da tsada sosai. Ka gane alamomin kiyama ba wai masu kyau ne ko mara kyau ba. Wasu alamomin ba su da kyau, wasu kuma suna da kyau. Kamar zuwa manzon Allah tsira da aminci abu ne mai kyau. Ba za mu ce gine-gine masu tsayi suna da kyau ko ba su da kyau ba. Ba za ka ce duk wannan alamomin kiyama ba ne, ba za ka cire abubuwanka ba. To yin gini mai tsayi ba bai da kyau ba ne, don kawai alamomin kiyama ne. Kamar gyara masallaci shi ma yana da kyau. Wasu alamomin ba su da kyau, wasu kuma suna da kyau. Akwai kuma abubuwan da ba su da daɗin ji. Akwai wani littafi da aka rubuta na wani marubuci wanda ake ce masa wanda wani
Muhammad Al-Arifi.
Akan darasin manya da ƙananun alamomi ya yi bayani a cike. Kuma koma yaya ne, mu musulmai ne, dole mu bi Kur'ani da kuma sunna. Ko da kuwa a ce kiyama zai zo ne bayan sati ɗaya ko wata ɗaya ko shekara ɗaya ko bayan shekaru dubbai, dole mu bi Kur'ani da sunna. Ba wai sai mun jira ta ba. Yanayinmu, ibadanmu da kuma mu'amalarmu da addinanmu ya kamata mu riƙe shi yadda aka koyar da mu. Akwai kuma zuwa Annabi Isa tsira da amincin Allah, shi ma yana cikin alamomin tashin kiyama. Zuwansa kuwa zai zo ne ya tabbatar ma duniya cewa shi dan aikan Allah ne ba Allah ba. Kuma ma Imam Mahadi ma zai zo. Alamomin suna da yawa, kuma an ce duk wanda ya taimaki Imam Mahadi yin faɗa da wa'innan kafirai, an musu alkawarin aljanna. Alamomin suna da yawa, sai dai a yi lecture ta musamman. A matsayinmu na musulmai ya kamata mu dinga karanta Kur'ani, za mu samu fa'idodi, kuma mu dinga bin dokokin Kur'ani domin samun tsira. Ina jin ka uwa. Akwai wani makiyin addini wanda aka ce zai zo su yi faɗa da Annabi Isa, kuma ina so a mun ƙarin haske. Dan uwa ya tambaya akan Dajjal wanda Annabi Isa zai faɗa da shi. Akwai hadisai da dama akan maganan Dajjal. Dajjal zai zo, kuma shi ma Annabi Isa zai sake zuwa. Zai sake zuwa ne da ikon Allah, kuma a zuwansa na biyu zai faɗa da wannan Dajjal ɗin. Akwai hadisai da dama akan Dajjal, akan yana da ido ɗaya da sauransu. Mutane suna da maganganu da dama akan Dajjal. Kuma akwai hadisai da dama akan Dajjal, amma tabbas kafin duniya ya ƙare, tabbas Dajjal zai zo. Sannan kuma Annabi Isa zai sake zuwa, zai kuma yaƙi ya kashe Dajjal. Za a samu aminci a kuma kafa khalifa. Akwai duk wa'innan bayanan. Wannan dai na ɗan yanka ma ɗan kaɗan ne, amma akwai hadisai da suka yi magana a kai.